Kalmar Ubangiji, ya wannan kalma ta samu? To alhamdulillahi, idan an ce Ubangiji, Allah kenan, kowa ya sani. To ya aka yi aka samu sunan Bahaushe ya samu wannan suna? To an dai sani kafin zuwan addini Bahaushe yana cikin rayuwar maguzanci, wadda kuma ya ba da amanna a wannan rayuwar ta maguzanci. Shine dalilin da ya sa a lokacin da Bahaushe yake kan wannan rayuwar maguzancin, to akwai abin da suke kira giji, ma'ana gumakansu sai suke kiransu giji, giji, gijin gidan suwa ne, gijin gidan suwa ne. To wannan kuma ta sa Bahaushe yana da zafin bauta ta wato maguzanci a wannan lokaci. To sai kamar abin wannan bautar sai ta ba Bahaushe dama a lokacin da addinin Musulunci ya zo. To wannan zuwan addinin Musuluncin sai ya kasance Bahaushe ya samu wato dama waccan tarbiyya ta waccan bauta, to sai kuma aka zo masa da addini, aka ce ga kuma addinin Musulunci. To addinin Musulunci da ya zo sai kasance kamar ya ƙarfafi wancan abin da Bahaushe yake kai na farko. Kuma Bahaushe sai ga wani abu wanda ya fi wanda yake a baya, sai suka ce a to ai shikenan, tun daga Allah ɗaya da aka ce a bautawa, to ai ya zama Ubangiji. Ma'ana wannan giji giji gijin nasu, to ga Ubangiji ya zo. To wannan shine abin da ya faru, aka samu wannan suna na Ubangiji. Kuma kamar yadda ake mabuwayi, shi ma Allah mai buwaya ne. To wannan buwayar sai Bahaushe sai ya ɗafa mata ma, sai ta zama ake cewa mabuwayi, ma'ana Allah mai buwaya. To wannan shine yadda aka samu wannan suna. Ko da ke bayan Ubangiji ɗin ma da mabuwayi ɗin, Bahaushe dai yana faɗan magaba. Akwai sunan da ake faɗa Ubangiji na magaba. To duk dai waɗannan sunaye kun ji asalin yadda suka samu a dalilin wannan wato kaman abu da ya faru a baya, kuma aka zo aka samu sabon addini ya zo, ma'ana Musulunci. To da wannan Bahaushe ya amfani ya samu wannan suna.